أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah. Wannan shine darasi na biyu a cikin wannan takaitaccen littafi mai suna Fiqhul Wali, wanda kamar yadda muka yi bayani, littafi ne da ya tattaro wasu daga cikin fatawoyi na Sayyid Qa'id hafizahullah, kuma aka rubuta su da Larabci ta hanya ta yanda mutum zai iya sanin hukunce-hukunce cikin sauƙi. A cikin darasi da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi mukallafi, kuma muna cikin wannan bayanin nema sai lokaci ya mana halinsa. Kamar yadda muka faɗa, abin da ake nufi da mukallafi a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti shine wanda ya cika ɗaya daga cikin alamomi guda uku, ko kuma shine wanda aka ga ɗaya daga cikin alamomi guda uku sun bayyana a gare shi, ta ɓangaren namiji da ta ɓangaren mace. Da namiji da mace sun yi tarayya a abu guda biyu, amma sun rabu akan abu guda ɗaya. Wannan za mu yi bayaninsa. Abin da wannan littafi yake faɗa, kamar yadda muka yi bayani a cikin shafi na ɗaya, inda ya magana akan min ahkamit taqlid, yayi bayanin cewa zai bayani ne daga cikin hukunce-hukuncen taqlid. Min ahkamit taqlid, daga hukunce-hukuncen taqlid. Ta'riful mukallaf, ta'rifun mukallafi. Al-mukallafu huwa al-balighu al-aqilu al-qadir. Mukallafi shine mutumin da yake baligi, mai hankali, mai iko. Wa yatahaqqaqu al-bulughu fi adh-dhakari bi ihda alamatin thalath. Balaga tana tabbata ga namiji da ɗaya daga cikin alamomi guda uku. Mata ma tahaqqaqat, duk sanda suka tabbata, mata ma tahaqqaqat ihdaha, duk sanda ɗaya daga cikin waɗannan alamomi guda uku suka tabbata, yasiru al-insanu balighan, mutum zai zama baligi. Wahiya su ne: al'ula nabatu sha'ril khashin ala al'ana. Alama ta farko shine gashi mai kauri ya fito a ainihin gaba na namiji, wato saman al'aura, abin da ya shafi mara, saman al'aura ɗin nan shi ake ce masa al'ana. Athaniya, alama ta biyu, khurujul mani, shine fitar mani. Athalitha, alama ta uku, ikmalu 15 sana kamariya, shine mutum ya cika shekara 15, amma shekara kamariya, wato shekara ta musulunci. Waɗannan alamomi guda uku da aka faffaɗa su ne alamomi na balaga na namiji. Wato idan ya zamanto cewa an samu ɗa namiji, daga lokacin da aka haife shi da ya kai wasu shekaru, muƙaddara shekara 13 ne, shekara 14 ne, sai aka ga cewa gashi mai kauri ya fito masa a kai a ainihin mara ɗinsa. To wannan gashin, ko da bai cika shekara 15 ba, ko da bai taɓa ganin maniyyi ba, to a nan wannan alama ce ta cewa ya balaga. Abin da yasa aka ce kuma gashi mai kauri, musamman waɗanda suke gargasa suna da gashi da yawa a jikinsu, za ka ga cewa mutum bai balaga ba, amma sai ga watakila haɓarsa da kan bakinsa wajen gashin baki da ainihin ko hammatarsa ko kuma mara ɗinsa ɗin gashi ya fito, amma wannan gashi ɗin ba gashi ne mai kauri ba wanda yake alama ne daga alamomi na balaga.
Don haka shi isa aka ce mai kauri, wato shi wancan gashi ɗin wanda ba na balaga ba yakan fito ne mai laushi ne, ana ganin alamunsa an gane. Amma yayin da gashin balaga ɗin ya fito, yana canzawa daga waccan sifa ɗin, sai ya zama gashi mai kauri, wato ainihin ba mai laushi ba ne. Idan wannan alama bata tabbata ba, sai aka samu khurujul mani, fitar mani. Wato shi wannan yaro da ya kaura shekara 13, 14 misali, sai aka ga cewa maniyyi ya fito daga gare shi, to wannan ko da gashi bai fito ba, ko bai cika shekara 15 ba, to wannan yaro ya balaga kenan. Alama ta uku shine idan ya cika shekara 15, amma shekara ta musulunci. Wato daga lokacin da aka haifi yaro, iyaye sai su rubuta. Idan suka rubuta cewa wannan yaro an haife shi a rana kaza ga watan kaza, shekara ta kaza, a shekara ta kamariya ta musulunci, kai har ƙarfe kaza ma sai su rubuta, domin a kula da wannan yanayi na shekara na balaga ta yaro. Domin balaga ɗin tasa, lokacin da ya balaga, haƙƙoƙi na shari'a sun hau kansa, takalifi ya hau kansa. Ta ɓangaren kuma mace, sai yake cewa wa yatahaqqaqu al-bulughu lil untha bi ihda al-alamatayn al-ulayayn aw bi ikmali 9 sinin qamariyya. Yake cewa wa yatahaqqaqu al-bulughu lil untha bi ihda al-alamatayn al-ulayayn aw bi ikmaliha 9 sinin kamariya. Yake cewa balaga tana tabbata ga mace da ɗaya daga alamomi biyu na farko da aka faɗa. Wacce? Idan muka sami yarinya mace, yarinya muƙaddara ta kai shekara 8, sai muka ga cewa ai gashi ya fito mata irin wancan mai kauri ɗin a mararta, ko kuma ya zamanto cewa maniyyi ya fito mata. Duk da akwai magana a wajen malamai har ma likitoci, shin wai ita mace kamar yadda namiji yake da maniyyi, ita ma tana da maniyyi ko ba ta da maniyyi? Wannan al'amari ne wanda an tattauna shi a mahallinsa. Amma dai ala ayyi halin, a nan aka ce fitar maniyyi shi ma alama ne da za mu kaddara mace yarinya ta kai misalin shekara 8 sai maniyyi ya fito mata, to wannan zai zama alama ne daga alamomi na balaga. Alama ta uku kuma ikmalu 9 sinin kamariya, shine ta cika shekara 9, amma shekara nan kamariya, wato shekara ta musulunci. Wannan shine alamu na balaga ta ya mace. Idan muka tafi sai mu ga me yasa muka zo muka yi bayanin me ake nufi da taqlidi, me yasa muke so mu bayani me ake nufi da mukallafi. Suna da alaka, domin an ce wanda ya zama mukallafi ya wajaba gare shi ko dai ya zama mujtahidi, ko dai ya zama muhtadi, ko dai ya zama muqallid. To muka ce hanya ta yin taqlidi ɗin nan ita ce hanya ta mafi yawan mutane, domin zama mujtahidi ko kuma zama muhtad al'amari ne wanda yake da buƙatar dogon karatu mai zurfi ta fannin abin da ya shafi fiƙihu. Don haka wannan kwa ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne mai girma, yana da buƙatar sallama rayuwa akan wannan aikin, kuma yana da buƙatar jajircewa da bashi rayuwa ɗin domin a kai ga wannan matsayi ɗin. Don haka sai aka yi bayanin, to tunda mukallafi shine zai yi taqlidi, mukallafi shine zai ijtihadi, mukallafi shine zai ihtiyadi, to kaga akwai buƙatar a san menene mukallafi. Sai muka yi bayanan nan akan cewa yadda mutum yake zama mukallafi shine ya zama baligi, mai hankali, mai iko. Sannan muka faɗi waɗannan shekaru ko kuma alamomi da ake gane cewa mutum ya zama mukallafi. A nan kuma za a yi bayani ne ke cewa ta'rifu taqlid. To mun ce mukallafi zai yi taqlidi tunda shine aikin, wato wazifar da take kan da yawa daga cikin mutane. To menene taqlidi ɗin nan? Sai ce ta'rifu taqlidi, ta'rifin taqlidi.
At-taqlidu huwa al-amalu i'timadan ala fatwa mujtahidin muayyan. Yace taqlidi shine mutum ya aiki a bisa dogaro da fatawar wani mujtahidi ayyananne. Wa dhalika bi an ya'tiya al-mukallafu bi a'mali, hakan kwa shine mukallafi ya zo da ayyukansa min al-ibadati, na ibadodi, wal mu'amalati, da mu'amaloli, tibqan li fatawi, daidai da fatawar shi wannan mujtahidi din. Wa amma ta'allum fa huwa tariqun ila taqlid. In ka ce me bambanci tsakanin taqlidi da koyo, sai a ce shi koyo hanya ce ta kasan me wannan mujtahidin ya faɗa, domin idan mujtahidi ya faɗi fatawa, yana da fatawoyi, to ai dole sai ka koyi yadda za ka san cewa to wannan in littafi ya rubuta, ai sai ka iya karatun sannan za ka je ka karanta, sai ka san hanyar da za ka je ka koyi karatu sannan za ka san fatawa ta shi mujtahidi. Don haka shi taqalidi din shine in kai aiki, kai aiki daidai da fatawar mujtahidi. Amma ta yaya za ka kai ga hanyar daga sanin fatawar mujtahidi? Shine ta hanyar koyo, domin wannan koyo din shine hanya ta yin taqalidi. Walaysa huwa taqlidu, koyo ba shine taqlidi ba, hanya ne na zuwa ga ayi taqlidi. Bal taqlidu huwa al'amalu tibqan li ara'il mujtahid al mu'ayyan. Kadai dai abin da ake nufi da taqlidi shine aiki daidai da ra'ayoyi na wannan mujtahidi muayyani. Za mu dakata a nan, Allah kai mu ainihin zama na gaba za mu dora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.